أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Jama'a, muna muku sallama ta musulunci ma'abociya rahama, sallamar mutanen aljanna wanda Qur'ani ke cewa wa tahiyyatuhum fiha salam.
Dauki murya.
Kace assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Jama'a, muna daga gidan talabishin mai sunan Malam Diwanin Shehu daga Accra, Fadama, gidan National Chief Imam mai sunan Malam Diwanin Shehu, sha'irin Maulanmu Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya assasa gidan talabishin wanda ake ce masa Diwanin Shehu. Mu ne a wannan wuri, a wurin uwarmu, saidanmu, shehiyanmu, Saida Fatiya. Ni mai gabatarwa ana ce mini Muhammad Madina. Muna nan za mu zo mu yi ma Saida wasu tambayoyi kaɗan game da wannan maulidi mai albarka da muka zo. Ba mu so mu wuce face mun samu ta fa'idodi mun sa kan gidan talabishin. Shi ne dalilin abin da ya sa, abin da ya kawo mu a nan.
Ni diya.
Mu da Saida ne a wancan shekara maulidin Shehu a Katsina da aka yi. Mu da ta wurin
A ne nga ga ka te soda mbo bay man nooro no hala ay
Fadama ma mu da ita da gidan National Sa'annan kuma muka yi ƙoƙari muka kawo jiki a wannan wuri a yi maulidin da mu, sannan mu samu wasu fa'idodi a nan.
Ay na mun samba zangu. Yan da ino, hani way ba nooro ay mana no, 600 no ay na ma no. Day furo fuwo ra koyne ay ga ko tonton.
Saida kuma dole ne mu biyo ta inda take, sabida akwai saidodi da yawa da ba mu bi su ba. Dalilin mu biyo ta nan, saboda mun ga maulanmu a Doctor a Sheikh National Chief Imam yana cewa Saida shehuyan shi ce, saidan shi ce, duk abin da ke tana so ko take buƙata zai mata. Saida ki zauna nan ina ciki nan, duk abin da kike so ki faɗi mini. Sai muka ga kamar tana da wani karramawa a wurin shi, da wannan shine dalilin ba shakka ya kamata mu kuma mu karrama ta. Saida, barkanmu da warhaka.
Barka ka dai.
Ka kunna, ka kunna ko? Barka da warhaka, Saida.
Barka ka dai.
Muna taya ki murna da wannan rana mai albarka. Mun zo, Saida, muka ce za mu yi tambaya game da wannan maulidi mai albarka. Ko shekara nawa kenan da aka fara?
Wannan ne, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Salatu wassalamu ala manba'il ulum wal fuyudat. Ay, a si ga te. Za no din a si ga. Kuna micro no ne no ga ma i go kande, araŋ no koy ka gisi. Ay ma kand'a beene day ne wo mate kaŋ i doona, ma bi yaadin no i te a se. Muhammadu, wa kande micro din ne. Nga no boro kaŋ go ba. Wanda yake kasa ma zai ji. Tun da nan bai da.
Kwance ya yi shi. Murtala, kwance ya yi shi.
Di a sifa. Araŋ kay ta. Araŋ kay ta. Ay mi la kay kay na ay ne ko min tu ko se araŋ se mo nay profiter. Allô? Allô? الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على منبع العلوم والفيوضات، وعلى آله وأصحابه ذوي الفضل والكرامات. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Tambaya. Sai da Allah su waye wayannan. Muna tambaya ne, Saida, wannan maulidi tamu na Maulana Sheikh Ibrahim da kika assasa, shekara nawa kenan da aka fara shi?
Mun fara maulidin nan shekara 4 kenan. Shekara 4 kenan da aka fara maulidin. Wannan ne na huɗu.
Wannan shine shekaru 4 kenan da aka soma wannan maulidi mai albarka. Saida, ko za mu tambaya, menene dalilin abin da ya sa aka assasa wannan maulidi?
Sa shi dai ne saboda gadon mu ne maulidi. Duk inda muka je sai mu yi maulidi, ko daji ne, saboda an haife mu a ciki. Jinin mu duka maulidi ne. To shi yasa dalilin da ya sa har muka yi shi kenan, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
da
sahabansa da masoyansa.
Na'am, Saida ta ce an fara maulidin shekaru 4 kenan, sannan kuma aikin su shine maulidi, saboda ciki suka soma, ciki aka same su, kuma dalili ma saboda girmama ma'aikin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine irin zancen Imru'ul Qais yake cewa: "Walau annama as'a li ila ma'ishatin kafani wa lam atlub qalilan min al-mali, walakinnama as'a li majdi mu'assal wa qad yudrika al-majd mu'assal amsali." Mutum yana kai da kawowa ne saboda asalin gidan shi. Wannan shine dalilin abin da yasa Saida ta assasa wannan maulidi, insha Allah. Sai da muna tambaya, samun muna maulidi, mai ne amfani ke muna samu a cikin maulidi?
Amfani da yawa ake samu, saboda maulidi da ana yi ne maulidin Annabi. To, in an ke maulidin Annabi kuma magana ya kare. Ana yi maulidi saboda girmama manzon Allah da ba da hakkinsa. Shi ne dalilin da ya sa ana maulidi, saboda soyayyen Annabi.
Saida ta ce ina mini ban sani ba ko kowa yana ji, ko dai abin da muka sa na gidan talabijin mu muna ji, ko da tashi sanu mu muna ji. Ta ce an assasa maulidi saboda soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da kuma aka yi shi saboda soyayya Annabi, ka san kai ƙarshen shi kenan. Ba wani abin da ke za a faɗi a kai. To Saida muna tambaya ne, mun ga maulidin kaman mu dai ba mu dai san gidajen yadda ke ba, amma mun gana shi na Asokore, ba mu gana shi can gidan baban shehu mu ba. Ban san dalilin sa ake shi nan ba, ba ya shi gidan Zayin.
Nan ba gidan Zayimu ne, nan gidan Saida Fatiya. Ba yi shi kan saboda kyan Kumasi ne, zawiyar su ne daban. Ni kuma na nema wani Madina na zo na kafa. Mu dama mun saba da Madina, Madina. To mun zo mun yi wani Madina a nan, saboda gari babban nan bai ɗauke mu. Nan Madinan mu ne da mu muka kafa, kuma gidana ne.
Suna wannan unguwa Madinatu Fatiya kenan. Madinatu Fatiya kenan. Su kuma ina suka je suna kafa Madina. Wai inda Shehu Ibrahim kafa Madina, daji ne fa. Aka kafa Madina wurin. Yana da ban mamaki, Allah kara muku karama. Allah kara muku karama. Maulanmu National Chief Imam ya ce, ta Saida Fatiya, zamna nan, zamna nan, duk abin da ke so ki faɗi mini na miki. Ce duk abin da ke so ki faɗi mini na miki, saboda ita ke da double title. Yar Maulanmu Sheikh Abubakar Chota. Jikanya Maulanmu Sheikh Ibrahim Niasse. Sai sa double title ke da, Allah kara miki karama. Sai da muna tambaya, kamar irin taro haka, wani nasiha ne za yi ma jama'a?
To, taron dai, dalilin taron ma an fara shi ne mutanen Niger masu zama a nan. To, kowane yare, Zabarmawa, Hausawa, Fulani, Buzaye, mutanen Songai, to da su ne muka kafa wannan taro. Kuma taron ya kafa kansa, ba mu muka kafa shi. Su suna zuwa ne in na zo su yi mini ziyara na barka da sallah. Akan wannan suka yi shi sau biyu, sai aka haɗa musu maulidin Shehu. To shi ne yanzu abin ya yi, ka gani da yanda ya zama. Kuma kana gani gari kaman kauye, kaman daji. Amma to kana gani kuma wasu mutane da yaya kake gan su cikin wannan kauye? Abin yana ba kowa mamaki, ba ka yi tambayan ba, amma ni ne zan baka amsa. Kana gani to kauye, gashi wani lungu, gashi ba Kumasi ne ba, an ce kuma shehin nan Kumasi yake, kuma gashi Jama'a nan kowane jiha da yake Ghana suna zuwa. Togo sun zo, Niger sun zo, Nigeria sun zo, har gwamnatin Nigeria sun zo, suna sama. Suna ta mamaki me yasa. To ba sai an gaya muku ba, kun sani. Duk inda muka je, ko daji ne, sai ya zama. Dalilin kenan muka ce bari mu bari capital nan, mu je gaba gaba kaɗan, mu bi gado. To kowa zai zo ya samu nan. To shine dalilin da ya sa muka zo. Mu mun zo nan, mutanen gari ba su ma san muna gari nan ba. To amma mun yi irin na Shehu, mun kawo mutane.
Allah kiyaye ki.
Shine dalilin.
Iya riko ne kika rika. Allah sa ki iya riko. Allah biya miki. Kin zo ne ki kara mu. Allah kara miki. Allah ɗaukaka ki. Allah sa ki yawancin rai. Allah sa mu da ke za mu je. Allah kiyaye mu da makiyai wanda za su zo su kiyaye ki. Mu ne mu masoyanki. Hajiya Sayyada Fatahiyya, daga ke she mu, ba wani, mu muka san ki. Wanda ya san ki bayan mu yake. Allah miki ɗaukaka.
Sarkin yaƙi na Ashanti Region. Allah ya sa.
Amin, amin.
Shehu, jikan Shehu.
Babban magana. Na gode da Shehu Ibrahim. Wannan karama Shehu Ibrahim. Wannan karama Shehu Ibrahim. Allah saka da Shehu Ibrahim. Allah saka da Shehu Ibrahim. Kuma
Kanwan Sharifi, jikan Annabi.
Karama ne na ma'aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta ce in suna mashe daji zama gari. Ka san manzon Allah Makka yake koma Madina. Yana Madina, tana Yasriba. Suna ta Barna, ya sake mata, ya sa mata Madinatu Rasul ko Madinatu Munawwara. Wannan gado ne na so, Allah kara mata karama. Kuma Sayyada hadaranta yana da zafi. Hadaranta yana da zafi. Saboda ko mun ganta a Kano, akwai wani rashin kunya da wani ya yi a Kano da ranta ya bata, sai da ya shiga lamari daban sosai sosai. Ban sani ba ko wasu sun san haka. Ni ba mazaunin Kano ba, muna zuwa karatu, amma kowane lokaci na je muna ganin ta, musamman wurin maulidi. In ta zo filin maulidi, filin na kidimewa ne. In ka duba maulidi wancan shekara biyu da wancan shekara, in ka ga tsakiyar maulidin nan ana rigima, to ita ke shigowa. Misali ko ya kana in ka gana guguwa to ta ne. Allah tana da zafi, Allah kara mai karama. Allah kara mai karama, kuma Allah ba mu albarkacin. Allah ba mu albarkacin. Sannan zance na ne Sayyada muna hankuri. Muna so muna matasa. Wanne nasiha za a yi ma matasa? Domin na ga Sayyada ke naki ke kin tara kowa. Akwai wani shehu ya tara matasa ne. Akwai wani shehu ya tara tsofaffi ne. Amma na ga ke kin blend ne da matasan da kowa naki ne. Yana da ban mamaki. Wallahi, wallahi kowa da kowa. Wani nasiha za ki mana mu matasa?
Matasa dai muna tare, mutane na ne, kuma duk inda na gansu sai na yi musu nasiha. Wannan aiki na ne, ya zama dole in yi shi, saboda Sheikh Tijjani Khalifa na Shehu Ibrahim. Shi ne ya ba mu wannan, yake duk inda muka gani matasa, to don Allah mu yi maganganun nan, mu yi musu nasihan nan, saboda ya gani matasa suna so batu. To wannan alkawali ne ba. Wanda muke gaya matasa dai, su yi tahiyan nan a natse, su yi tahiyan nan a hankalance, su bi shi a hankali, su yi shi kuma yanda waɗanda suka kafa shi suka yi shi. Kar su kara komi, kar su rage komi. Kar ku zo ku ce za ku kawo wani abu da waɗanda suka kafa abin ba su zo ba. Yanda suka yi shi ya ishe mu haka, ba mu so a kara komi haka. In akwai karuwa, su za su yi, ba ku ne za ku yi.
Gaske.
To matasa su yi tsafta, su rage gashi, su wanke gashi kuma.
Yes.
Su yi tsafta, saboda wanda suke son nan shine Shehu Ibrahim, ya fi kowa.
Ya fi kowa tsafta, ya fi son tsafta da kowa. To in kana son shi sai ka zama wanda yake da tsafta. Shi ne in an ganka za a tabbatar kai almajirinsa. Farko kenan. Na biyu, a same ka da ibada. Salloli, in an kira sallah ka tashi ka je ka yi alwala, ka zo ka yi sallah, to wannan zai nuna kai almajirinsa. Na uku, in azumi ya zo, ka yi azumi. Kar ka zo ana azumi, in an ce ka je ka yi azumi, ka ce, "A, Shehu ya dauke mu, muna cikinsa." Wallahi ba ka cikin. Kuma ba zai dauke ka wannan azumin nan, tunda shi ma ba a dauke masa. Sallah kuma ba zai dauke maka shi, tunda shi ma ba a dauka masa. Yana sallah tun yana da karfi, hal yana ta abin nan, ana kama masa yana shiga mota, hal mota zai kai shi masallaci, hal in zai yi sallah sai an kakkama. To in akwai hutu ba shi ne zai yi da kansa ba. To mutum bai samu hutu kansa zai yi ma wani. To ba ruwan Shehu da wannan. Kowa ya yi abin da ya yi, ya yi salloli, ya yi shari'a duka. Duk abin da ana so na shari'a ya yi shi. Duk abin da shari'a bai so bai yi shi. To kenan a koya su, in kana so mutum za ka koya aikinsa. To in dai an ce a koya Shehu ma ya isa, ba sai ma an ce abin da ya yi a yi, abin da Shehu bai yi ba, kar a kwasa a ja masa magana da fada da zagi. To in an zage su fa, kai ka zage su, ba wancan ne. Kai dai da ka yi abin da bai kamata hal aka zage shi, to ina gani zagin nan kai ka yi masa shi. To, don Allah a dinga sassauta abubuwa. In kana son mutum, kar ka ja masa fada da zagi, saboda irin abubuwan nan da yake faruwa faila yanzu. To waɗanda ba cikin faila yake, gaskiya in ya gansu dole sai ya zagi manyan da ya wuce, kuma manyan ba su ji ba su gani ba. Bayan su da shekara nawa bayan rasuwansu aka fara shiriritan nan. To amma ko da haka, saboda rashin adalci, in ka gani wani yara sun yi wani abu da bai kamata ba, sai ka ce, "A, shugabansu ne Shehu Ibrahim." Ina ruwan Shehu Ibrahim? Ina ruwan Shehu Ibrahim da wannan? Shugaban da yake tarbiyyansu, to ko akwai wani abu da shi ake yi, amma ba ruwan Shehu da wannan. Shehu ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi duk abin da ake so. Yana lallaba, yana tsoron Allah. Duk abin da girman da ya samu bai gani girman nan. Kullum yana ta nemo dai ne yardan Allah, yana ta wahala, yana ta nemo yanda zai yi dai ya gama lafiya. Kai da kanka za ka mamaki, shi da aka ce kaza shi ne akiru karsan waliyin akirin zamani, me yasa yana kaza da kaza? Kaman abin da Sayyida Khadija ya gaya ma Annabi. Yake to saboda an baka wannan abin nan, to ba za ka gode Allah ba. To Shehu kullum cikin tsoro da abin nan ne suke. To kai mene sa balle kai ka zo ka ce kana wasa da addini, kana ta yi abin da su ba su yi ba, ana ta dinga zagi mutane. To wannan ba za mu yarda da shi ba. Duk abin da suke so wannan yara muna so, balle ni dai da ni da su ne muke tare. To a bari wannan duka, a yi abin da yana da kyau. Failan mu babu wannan abubuwa duka, wallahi su ne suke yi. Bayan faila shugabanni ne suka kawo, su yaran nan dai ne suke yi. Su kuma yanzu da muke shiga Nigeria, saboda sun fi yawa Nigeria, muna ta yi wannan magana. Alhamdulillah, yanzu abin ya dan sauki, ya yi sauki ma ne ake ce sosai, saboda maganganu da muke yi duk inda muka tafi. To yanzu sun yi sauki. Ku Ghana ba ku da matsala nan sosai, Nigeria ne da matsala nan. To amma kuma su ma yanzu abin ya yi sauki. Muna roƙon Allah, Allah ya sa ya kare gaba daya. Duka su zo mu tahi da tahiyan mai kyau nan, su bari maganar shiririta nan, saboda mu ba mu san shi ba. Tun gida ba mu san shiririta nan.
Jama'a ne kamar mun ji kamar Sayyida tana karanta muna Risalatu Muttaqin na Maulana Sheikh Ibrahim. Isnaini laysa minni wala min at-tariqi fi shay, jazibun lam yusallik wa salikun lam yujazib, in baqiya ala halihima, in ji Maulana Sheikh Ibrahim. Ce jama'a biyu ba su tare da mu ko ba su tarika Tijaniya. Shi ne wanda ke mai jazaba, wanda ke ma'arifa bai aiki da shari'a, wanda kuma ke aiki da shari'a bai yi ma'arifa ba. Ana so a gama biyu duka, amma in baka wannan ba, a ji Shehu Ibrahim ba ka tare. To shine nasiyan da Sayyida take muna. Kuma yan samari, mu buɗe idanu game da batun zance da Sayyida ke muna. Mafi yawan aiki kanmu yake. In ka ji zance da bai da daɗi ga bakin ɗan samari ne, ba shi bakin wani shehu, ba shi bakin malami. Wanda bayan Allah su sun yi nasu. Duk abin da ka faɗi kansu ba su suka yi ba, magana gare kanka kuma zai koma. Muna tare da su, muna roƙon Allah, Allah ya bar mu tare da su kowane lokaci. Sai da kin jama'a da mu roƙa addu'a ne, saboda ba zai yiwu mu tashi ba yi mana addu'a ba. Kuma muna hankuri, za mu roƙa addu'a. Shi yasa shi wanda bai so addu'a ya hankuri, mu muna so, shi yasa mu muna so mu samu sukuni. Saboda to, za mu roƙa, saboda irin wannan addu'a ba a samun shi. Mun bar nan ya mun tafi kenan. Allah ya san ran da dawo kuma. Allah kuma san ran da mu gamu. Saboda muna so a muna addu'a, muna da matsaloli. Matsaloli da yawa, daga gidajen aurenmu, daga samunmu, daga tafiye-tafiyenmu, daga lafiyar jikinmu. Muna so muna addu'a kai Allah. Farko a muna addu'a Allah ya zauna da mu da iyalanmu lafiya tukun. Muna so muna addu'a farko Sayyida Allah ya zauna da mu da iyalanmu lafiya tukun.
Allah ya sa.
Saboda muna da matsaloli da iyalanmu. Yana da wuya mu tashi jama'a kaso 10 ba samu takwas da matsaloli ba. Haka ne.
Haka ne.
Muna addu'a. Allah ba Lafiya.
Allah ya sa. Allah ya sa ku zauna.
Amin.
Allah ya kawo kuma abin da za a ba su.
Amin.
Kuma Allah ya sa taron nan da za a yi, duk wanda ya zo taron nan, Allah ya maida su gida lafiya. Waɗanda suke hanya kuma Allah ya kawo su.
Amin.
Dukkan matsaloli da mutum ya bari gida kafin ya je ya same shi. Albarkan mai maulidi.
Yes.
Allah ya biya dukkan bukatun mutane.
Amin.
Yi niyya.
Kowa ya niyya.
Jama'a, kowa ya yi niyya, za a cika muna da addu'a.
Amin, Shehu Ibrahim. Amin, Shehu Ibrahim. Amin. Amin, Shehu Ibrahim.